To fa, da zafi zafin ta yanzu nan Donald Trump ya fitar da sanarwa akan yaƙin da ke faruwa tsakanin Iran, Israel da kuma ƙasar America. Sannan bugu da ƙari, shugaban ƙasar UK, wato Prime Minister Starmer, shi ma ya fitar da sanarwa. An da ke cewa na farko ba da sa hannunsa ƙasar America ko in ce ƙasar Israel ta kai harin da aka yi ƙasar Iran ba. Sannan ya ce ya alƙawari da cewa fa ƙasar UK fa ba ta taɓa shiga wannan yaƙin da ke faruwa ko in ce harin da ake kai wa Iran ba. Sannan ya ƙara da cewa fa hakan baya nufin harin da ƙasar Iran take kai wa ƙasashen Larabawa nan abu ne mai kyau ba. Domin ƙasar Iran ta kai wa ƙasashen da ke zagaye da ita hari baki ɗayansu, ta ci nasarar kashe fararen hula kuma ta kai hari inda ba ma za ta kai hari ba. A cikin ɗaya daga cikin harin da ta kai, ya ce ta kai hari hotel a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawan da aka samu 'yan ƙasarsa, wato UK. Sannan ƙara cewa a cikin harin da ƙasar Iran ta kai fa, ta daki ko in ce ta tarwatsa tankar ƙasar UK, kuma sannan akwai 'yan UK da yawa a cikin Middle East wanda hakan bai taɓa zuba ido haka ya faru da su ba. Sannan ce hanya ɗaya da za a bi wajen a hana Iran kai hari ƙasashen Larabawan da ba ita take faɗa da su ba shine a je a tarwatsa ma'adanin da ƙasar Iran take amfani da shi wajen ajiye kayan yaƙin ta. Ya ƙara da cewa fa jiragen yaƙin ƙasar UK fa suna taimakawa wajen a tare makaman nukiliyar da ƙasar Iran ta harbo a halin yanzu. Sannan duk da ba zai shiga yaƙin ba, amma yana bin goyon bayan a tarwatsa wajen makaman nukiliyan ƙasar Iran. Magana ta gaskiya, a halin yanzu ra'ayin mutane ya rabu gida biyu. Akwai wanda suke bin bayan harin da ƙasar Iran ta kai ƙasashen Larabawa, akwai wanda suke ganin da cewa wannan kuskure ne daga ɓangaren Iran, bai kamata ce ta kai hari ƙasashen da ba ita take yaƙi da su ba. Musamman duba da kaɗan daga cikin makaman da ƙasar Iran ta harba fa sun sauka a wajen da ba inda ya kamata su sauka ba. Akwai wanda ya sauka a airport, hotel ne, akwai kuma wanda ya kashe fararen huluna. Ta ɓangaren Donald Trump kuma, a cikin furucin shi ya ce fa iya gaskata da cewa fa sojin ƙasar Amerika guda uku sun rasu, inda yake cewa fa wannan yaƙin da yake da ƙasar Iran fa zai iya haura sati 4. Sannan ya ce fa duk wani abin da yake na yi domin ya kare mutanen duniya ne baki ɗaya da ƙasar Iran, domin daga zarar ya bar sun mallaki makamin nukiliya fa za su iya addabar kowa. Sannan ya ce a shirye yake da ya zauna ya tattauna da sababbin shugabannin ƙasar Iran. Sannan ya gargaɗi ƙasar Iran da cewa fa idan suka kuskura suka ƙara harba wani abin fa, to wallahi zai yi musu kan mai uwa da wabi. To ba abin tambaya anan shine, me ra'ayinku? To ma dai kamar yadda aka saba, Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Sannan Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Ya sa mu waye gari babu duk wani ɗan ta'adda, babu wani tashin hankali, babu wani duk wani ɓacin rai. Allah subhanahu wataala ya samu dace.